Kai.
Wato Mudi,
Bala.
A rayuwa akwai 'yan halak.
Allah.
Billahi lazi akwai 'yan halak.
Kuma akwai 'yan haram ba?
Eh, a ba za a rasa ba.
Gaskiya.
Wato wani mutum ne in gaya ma Alai Shibili. Ai kwanakin baya lokacin da nake gaya ma an min ɗinkin nan kala uku.
To.
Na zuwa ɗaurin aure. Ai Alai Shibili.
Shi ne?
Alai Shibili Allah ya kawo dama na ɗaura masa aure da wata mardiya.
Eh, kai masa dalili.
Ne masa dalili.
Na'am.
To ai cikin ikon Allah dai in gaya ma ya ji daɗin zama da mardiya.
Masha Allah.
Zuwa yanzu jiya kawai kwatsam sai gai na ga kiransa. Na zata ma irin ɗan abun alheri ne da ya saba tura mu.
Eh, gaskiya yana ta alheri.
A yana yi, yana yi, yana yi wallahi. A kuɗin sai ya sako kuɗi ya ce a jiya zai kaza.
A'a. Eh, a irin wa'annan irin su ake.
Ai na gaya ma akwai yan halak.
Gaskiya.
Ina ɗauka na ce Alhaji muka gaisa. Na ce ya su mardiya, ya ce suna ɗan lafiya. Sai cayi da ni ai bana insha Allahu da ni da shi da mardiya ya ce ya biya mana aikin umara.
A iko sai Allah. Ye?
Ai
Ka ce man Bala bana Alhaji Bala ka.
Ah, in Allah yadda, in Allah yadda. Ai kamar ka kwasa ni. Ai na je makalewa zan.
Ye?
Ai ban da ba sai na aikin haji.
A bai.
Ah, ai muna gama umara za su neman sadaka.
gaskiya Au.
Ah, ga ake.
Gaskiya ne. Bai kamata. Da sai an sauke farali.
Ai Makalewa zan.
A kai man Bala ka taka arziki.
Kai. Ai wani
Sai ni yanzu duk wutan nan da nake sha kai a sha aurora kake.
Alhamdulillah.
Mu haka ta mu kasan ta tsaya.
Ta tsaya to ai ku dama in damuna ta kama. Na fahimci ba a duba fili ba a fi haya ba.
Gidajen ma ga su nan ba a kamawa. Akwai wanda ma muka yi ta tsalle yana zuwa zai duba sai na ga yana zuba. Har ta lalace.
A ba zai karɓi mai zuba.
Gidan kuma ya ƙi gyarawa.
Ba zai karɓi mai zuba ba. To kai ba sai kai rancen kuɗi ka gyara ba.
A ba in gyara in fitar a ina.
Sai a haɗa min a kuɗin mana.
An Bala harkar nan fa ƙarfin hali ake. Wai baka san ma halin da nake ciki da matar gidan ba?
A'a.
Ai ɗazu da kake akwai ƴan halal ce ma akwai kuma ƴan haram. Ai ni na ga haramcin.
Kamar yaya?
Mai ɗaki na mana. Ka san yanzu haka bata gidana? Wai saboda tsabar iya shege da rashin mutunci na matan nan. Ɗan juyawa da abubuwan nan yadda abubuwa suka dawo yanzu ba harka. Ƙiri-ƙiri ta yi fumfuris wai ita ta gaji ba za ta iya zama da yunwa ba.
Kuma dama fa shi dillanci a fatsa ne.
Shi ne.
Ai kamar masunci haka kake. Wata ran aka jefa fatsa a kamo babba.
Yawwa.
Wata ran ku a kamo ƙarami.
Ita akwai ta sani ba ta san babu ba. Duk abin da nake mata, duk abin da na samo fa ƴan matan nan sai na ɗaura balangu. Wani lokacin in na je sai dai a san min ba. Amma da yake ba ta da mutunci kwana biyu an ɗan shiga yanayi ta yi mursisi ita ba za ta iya zama ba. Ai ba ta da mutunci.
Furera ba ta kyauta ba.
Ai dan ubanta ba zan bi bayan ta ba.
A ni ma fa na goyi baya kar ka je. Wallahi kar ka je.
In ina da amfani za ta gani in ta je can ɗin ma ai dole za ta buƙaci ta ci.
Ita an gaya mata tsohon nata shi a wadace yake. Kowa ba kiɗa yake sha ba.
Wallahi.
Ka.
A Najeriya muke fa.
To.
Tun da hamman nan da kaga ina yi ciki na fayau.
Na gani shi yasa nake ta ganin ka ake kashe wallahi.
Sai dai bari.
Ai. Wannan mutumin ya ce zai saƙon kuɗin zan je in fasfo.
Eh.
To in yi sako sai in ɗan yage ma wani abu.
Au to shi ke.
Eh insha Allah. Kai yanzu biyu ce ta haɗa maka wallahi.
Ai ta ma fi biyu.
Eh.
Iya biyun da ka ji kawai.
Inna lillahi.
Ma
Haka dama abu yake. Sai kaga wani Allah ya ma juyin alheri wani abin nan. To ka gane.
Kai bana ma za ka hau jirgi.
Zan hau jirgi. Wallahi tallahi.
Allah sa mu a damshin.
Abun. Ai na je majalisa yanzu, ai kin zo kin ba da sallahu daga gidan Man Garba.
Eh.
Eh to shi ne na ce eh bari in zo sai in ji sallahu.
Haka ne.
Eh.
Ni ne na je majalisa.
Eh.
Na je na ba da sallau.
To.
Shine kuma aka ce min wai kana yin dalilin aure.
Eh.
Shine sai na ba da sallahu a gurin.
Eh. To alhamdulillah. To sai dai abin da ban sani ba shine Ke ban san irin zaɓin ki ba. Wata in ta zo takan ce a samo mata mai jan mota, wata ta ce mai fara, wata ta ce mai kuɗi, wata ta ce matsakaici. Ke ban san wanne daga ciki.
A'a, ni ina neman duk wanda Allah ya kawo, Allah ya rufa mana asiri.
Allah shi ne mai iko.
Eh, duk wanda Allah ya kawo, Allah ya rufa asiri.
To madalla.
Ina neman wanda zai ba da ci da sha shi kenan dai.
Eh.
Amma kowanne Allah ya kawo mana, ai mun gode.
Eh. To. Eh, to alhamdulillah. Hankali. Eh, yadda kike da hankali in Allah da za a dubo mai hankali.
Allah ya rufa asiri.
Yawwa. To kuma in na koma akwai lambar waya wacce zan turo da ita. A lambar wayan nan za a samu idan ana WhatsApp sai a tura mun hotuna ta ciki.
To.
To shine hotunan da galla galla zan ɗan nuna wa su masu san.
Mu ma mu kallo hoto ke, mu ma za mu kallo hoto ke.
Eh, haka ya kamata.
In Allah ya yarda za mu aiko da namu hotuna.
Sai a tura musu su kuma da sun gani in Allah ya sa aka samu wanda Allah zai sa a dace. Eh, sai ki ga an abin nan. Eh, amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin, akwai ɗan hasafi mu da ake ba mu amma wannan duk ba zai gagara ba.
To shi kenan. Allah ya wuce mana gaba.
Eh, zan miki bayani insha Allah.
Allah ya wuce mana gaba.
Eh, amma me sunan?
To, sunana Talatu.
Talatu.
Eh.
To shikenan ba wani abu.
To, na gode.
Eh, za a yi musu bayani in Allah da za a kawo.
Na gode. To, sai an jima, na gode.
Eh, mai hankali. To sai an jima.
Na gode.
Eh, to amin amin.
Allah ya ba mu sa'a.
Eh, mai hankali in Allah da za a Eh.
To, Allah ya ba mu sa'a.
Eh. Hmm. Ai bayan rabuwanmu da kai jiya baya ba ta da kaɗan.
Eh. Na'am. To.
Na koma gida sai ga wata bazawara nan 'yar maƙocina.
Ikon Allah.
Ta zo ta same ni ta gaishe ni. Shine take min bayanin dalilin mutuwar aurenta.
Eh.
Wato tana gama gaya min sai na ga ah, to in haka ne neme ka mu ne maka magana.
Wai kana nufin in je mu daidaita?
Ƙwarai kuwa. Saboda mijinta ne ya sake ta.
Eh.
Amma cikin ikon Allah bai taso ta gida ba sai da ta gama idda a ɗakinta.
To.
To ka ji dalili kawai sai na ce ah, to ai faɗuwa ta zo daidai da zama yau ne maka maganarta. Ko ba haka ba?
A'a, wai kana nufin mu daidaita da ita?
Eh mana.
Ai ni ma Bala yanzu in dai ma matan nan yadda na dawo daga rakiyar su abin da Furera ta min duk gaba ɗaya sun sire min, duk kallo ɗaya nake musu, ka ƙyale ni in huta tukunna.
Yau ina namiji ya ga hutu? Ai ina mai tabbatar maka da cewar kar ka saki. Billahi lazi kayan nama baya kashe kura.
Eh.
Ƙara wata.
Ba a kusa ba gaskiya.
Ba dai ita ta raina abin da Allah ya hore maka ba. To billahi lazi ƙara wata. Ba mamaki dama ka san akwai nassi wanda aka ce in ka ji matsi ƙara. To ƙara billahi lazi.
Eh.
Yaushe za a sake?
Eh?
Eh? Don haka kar ka sake ka karaya.
Ah, in ka ji matsi ƙara ma Bala kar ka ƙara dulmiya ni fa.
Ai bisa shawara.
Eh.
Bisa shawara yadda Furera ta yi maka wannan rashin mutunci. Sannan ta je iyayenta suka yi gum su ma suka ƙi yin wani abu. To ina mai baka shawara da cewa ai abin da za a yi shine kawai su ji a ɗakinta ka saka wata.
Eh, kuma fa ka zo da magana. Saboda gaskiya irin rashin mutuncin da Furera ta min, kaga iyayena ta fara yanzu ba su neme ni ba.
A hau.
Zai yi kyau kawai su ji an sa wata a ɗakin.
Kawai su ji an sa wata a ɗakin.
Ka zo da shawara.
Kaga ka nuna wa duniya cewa ƙarya take yi ba gazawa kai ba.
Yawwa, ka eh to amma kuma ai wani hanzari ba gudu ba.
Eh.
Ni yanzu ka san yadda damunan nan take dukan mu, abubuwa sun tsaya cak.
A'a, to ai Mudi ka gane wahala fa ba ta kashe mai rai. Sai in kwana ya ƙare.
Haka ne.
Don haka shiga ka yi buga-buga billahi lazi ko da rigima haɗo. Ni ɗan abin da zaka ban ba yawa ne da shi ba.
Wai kai ma kana nufin sai na baka wani abu?
To shikenan. Ai tunda muna tare ni nawa bashi. Amma shiga je ka yo ƙarma ƙarma duk yadda za ka yi kaga ka yi. Kawai abin da za a yi samu ka wannan. Yanzu mu je zuwa za mu yi mu same ta yarinyar.
Sai dai
In muka same ta a gaya mata Allah, a gaya mata nassi, ƙauli da ba'adi mu shiga duka mu gaya mata.
To shikenan. To sai dai ina jin tsoro fa.
Sai a nuna mata cewar Ɗan abin da kake da shi a hannu.
Amma fa Malam Bala, duk da haka in muka je na ji ta cika buri da yawa, ni fa zan fice gaskiya.
A ina magana cin buri? Tun da ka ga mijinta ya sake ta amma ya ce ta zauna a ɗaki ta gama idda, kai ka san ba zai bar ta haka ba.
Eh, gaskiya.
Yawwa, kuma an ce mai ɗan samu ne.
Yawwa, in za ta tara min gajiya zan, in kuma za ta mu haɗu mu rufa kai asiri lafiya.
Ba wani buri in gaya ma gaskiya. Eh, yawwa, ai hakan za a yi kawai.
Ba damuwa, yanzu ai kai ne za a yi mu daidaita tukunna in ganta ni ma.
Yawwa.
Eh, ba laifi. Ita kuma wacce Furera don ubanta da ita da iyayen nata sai dai su ji. Ai tun da har yanzu ba su neme ni ba za su sha mamaki.
A'a.
Allah sa su bayan sun ji tada na sa wata a ɗakin su neman ka ga yadda za mu yi da su.
Ai baka sani ba, na fa taɓa shirya irin wannan tsiyar.
Eh.
Billahi lazi ɗakin tattabaru aka yi wa fenti aka sa ta.
Shi ne magana.
Sai ga su suna neman gafara.
Ai na san ka kai ba kyau.
Ɗakin tattabaru aka yi wa fenti in gaya ma ta tari.
Ai ni ma haka zan musu.
A'a. Madalla. Madalla. Malama Talatu.
Na'am.
Ya mutan gidan?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Sannu da zuwan.
Sannu ka dai.
Sannun ku da zuwa.
Eh, to kamar Alhamdulillah.
Kun sha hanya. Sannun ku.
To kamar yadda muka yi magana da ke.
Eh.
Eh, wannan da kike gani ai shine ma Mamuda. Eh, Mamuda nawa kenan.
Haka ne.
Eh, to cikin ikon Allah dai da kika yi min magana sai aka yi arashi. Eh, ai bayan maganar ki sai ya zamana cewa shi ma Mamuda yana da buƙata. Sai na ce a to in haka ne ai da arziki a garin wasu ai gwara a garin ku. Eh, to shi yasa na ce zan rako shi don ku gana. Eh, yawwa. To abu bayan wannan kuma ga mu da muke yin dalilin aure ba komai muke da buƙata ba shine idan mun zo irin wannan haɗi, Malama Talatu, ga dai ma Mamuda. Don haka yaya kike gani?
Yayi. Ba matsala, yayi ba laifi.
Eh, masha Allah. Gare ki.
Amma da ba kai ma Mamuda ana san. To shikenan. To dama mu abin da muke buƙata kenan. Yanzu sai in baku kuɗan abin nan kuɗan yi magana ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa, kuɗan abin nan in ɗan baku guri.
To
To Talatu sai na abin nan.
To ba damuwa. Za ka ji ni.
Eh, to madalla.
Yawwa, na gode.
Madalla.
To ina wuni?
Malama Talatu, ya gida?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. An zo ƙalau.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Ai tun da ya min bayani.
Haka ne.
Kuma dama na ce mu zo dai don mu ga juna. Kuma alhamdulillah da na zo sai na tarar akwai karamci. Da kika ce na yi sai na samu nutsuwa. Da fatan dai ni ma ba wata damuwa.
A'a, ba wata damuwa wallahi. Ba wata damuwa.
Masha Allah. Masha Allah.
Allah ya sa mu dace.
To amin ya Allah.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin Talatu. To kin san shi sha'ani na aure musamman irin wannan.
Haka.
Inda dai duk mu ɗin ba yara ba ne kin gani.
Haka ne.
Kuma dama ni ma yanzu haka nake zaune. Ɗakin nawa tun da muka ɗan samu saɓani ba ta gidan dai ni kaɗai ne ga ɗaki da komai.
To.
Kin ga kawai ɗauki saka za a yi.
Haka ne.
Kin ga ai ba a tsaya a yi ta jan lokaci ba, shi yasa nake ganin ya kamata mu shawara zuwa wane lokaci kike ganin ya kamata a yi al'amarin nan.
To ai wallahi duk abin da ka ce daidai ne.
Ah, haka za a yi?
Haka za a yi.
Allah sarki. To ina godiya. To abin da za a yi, za mu yi shawara da shi Malam Bala ɗin.
To ba matsala.
In ya so duk yadda aka yi insha Allahu yadda muka yanke hukunci da shi na san zai miki bayani.
To ba matsala. Ba matsala, na gode.
Eh, to ba Ni ne da godiya.
Na gode.
Ni ne da godiya.
Ka gaishe min da man Balan, na gode.
Insha Allah.
Na gode. Sai in ka zo gobe.
Sai na zo.
To sai an jima.
Talatu, Talatu.
Yawwa, to Talatu.
Na'am.
Yau abin da yasa nace mu taho tare da Malam Mamuda saboda yau ya kamata a yi ta da ƙari.
Haka ne.
Gaskiya.
Yawwa. Mamuda yana cikin wani hali. Yanayin da ake ciki yasa na ce to a zo yau a yi ta ta ƙare.
Haka ne.
Yawwa. Abin da nake gani shine yanayin al'amuran nan me zai hana a yi abin nan a ƙare a sati guda?
Sati?
Wa ranar Juma'a sai a ɗaura aure a masallaci.
Eh.
Sosai.
Ko kuwa kika gani?
To, Allah ya kai mu sati.
To masha Allah.
Eh, ai shi sa na ce maka gwanda mu zo tare.
Gaskiya haka ne.
Eh, eh, to bayan wannan, a nawa kike ganin ya kamata a ce kuɗin sadaki da ɗan kuɗin 'yan kayan da zaki ɗan ɗinka sababbi, nawa kike ganin za a ware?
Yawwa, eh, sai a duba dai a ɗan yi rangwame.
Kamar nawa kike gani?
Man 100,000 ai yayi ai.
Yawwa.
A ba dai bai yi ba, amma a duk ka san halin da ake ciki ba Bala.
Eh.
Ana zaune ga damuna. Eh?
Eh, haka ne.
Yawwa.
To haka ne, haka ne Talatu.
Na'am.
Abin da nake gani za a yi. Kar ki ce dai na abun nan na yanke abun nan. Me zai hana ya ba da 70?
70 kuma?
A duba ai kin fa haka, amma dai yanayi a rangwanta.
70?
Ai 70 ya yi mana.
To, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin.
Yawwa, amin ya Allah,
Amin.
Allah ya tabbatar da
amin.
To ka ga zuwan na yi amfani.
alkhairi.
Ya sosai kuwa, sosai kuwa, ina godiya.
Eh, eh, to, to madalla.
Eh, ina godiya Malam Bala.
Yawwa, to 70.
To yayi insha Allah.
To in ya so ko ƙauye ne wannan. Eh, yawwa, yawwa, yawwa.
A dole dole za a ma san duk yadda za a yi, za ta haɗu insha Allah. Eh,
To na ɗan ba ku guri.
Eh
Bari
eh to
to,
sai in jira ka.
eh to ba damuwa, bari eh.
to mun gode, mun gode.
Malama Talatu, kin ji dai yadda abubuwan suke, sai haƙuri.
Na'am. To, ya za a yi?
Al'amarin ne ya zo a gaggauce, kin ga ba shiri.
Rayuwa yanzu a cakuɗe take.
Yawwa, kuma mu ba yara da za a tsaya a ce sai an yi wannan sai an yi wannan ba ko?
Gaskiya ne.
Tunda dama na gaya miki akwai ɗaki lafiya lau da komai, kawai tarewa za ki.
Shikenan.
Sati ɗayan ai yayi miki ko?
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Masha Allah. Insha Allah ni kuma zan ƙoƙari in haɗo ƴar 70 ɗin a zo a sanya za a yi insha Allah.
To shikenan, ba matsala.
Yawwa, to na gode ƙwarai.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin. Yawa Malam Bala, ai kai kana nema ka zarma ni, ina gaya maka an samu ka san yadda ake ba kuɗin nan a ƙasa.
Ban gane ba kuɗi ba. Wai kyauta za a baka matan nan ne, Mudi?
Ba ita ta kawo kanta ba. Sai a kwakwafe ta kuma ta ɗan yi kwashe-kwashe.
A'a, ta ce maka kyauta dai.
Ni ban ce kyauta ba, amma dai
In ba ta ce maka kyauta ba, mace yanzu a 70? Haba Mamuda, kai matsalar ka billahi lazi zuciya ta mutu.
ai ni na so dai abin da 40 zuwa 50 ya kamata a ce al'amarin.
Ni ba da ni ba, billahi lazi ba da ni za a yi wannan karantan ba.
Yanzu ka ban aiki haɗo 70 aiki ne wallahi.
Ka ce ƙauye ka suke sai da gona.
Ba dole yanzu karama karama zan zo in ta yi ba.
Ka gan mu da mutum da Allah malam. Ƙiri-ƙiri yanzu har ka kan ma ba a yi maka adalci ba.
A ba laifi, ka yi ƙoƙari ai, tunda ta ci kuɗinta ai. Eh, 70 ɗin ma ba laifi, ta ci kuɗinta.
Ha, to zancen banza kai.
Je
70 ɗin nawa take?
a kuɗi ce ba bala.
Ni fa yanzu wannan abin da zaka ja mun, zaka je ka ja mun karanta.
A
Dole ka je in kwakwafe, in samu in kwakwafe ta.
na me kuma?
A'a, to yanzu idan ta gaya wa mutane a 70 za a yi abin nan, kai kana jin ba za a samu masu ziga ta ba?
Eh, kuma fa haka ne.
Billahi lazi ziga ta za a yi gobe ta bintsire.
Yayin da take falleliyar nan.
Ha!
Eh, haka kuma ka yi kyan kai.
Ana nan yanzu wani zai ce 200 ma zai bayar.
Yawwa, to abin ya zama sirri da Allah.
Ha!
Eh, ƙwarai.
To kai matsalar ka kenan wallahi.
A na fahimta ka.
In taimaka abu bana burge ka.
Ai ina godiya, je ka kwakwafe ta.
Ha!
Eh, ba damuwa.
Bari in je.
Je ina jira.
Yawwa, yanzu in leƙa gidan ta sake fitowa in gaya mata.
Eh. Eh, gaskiya ya kamata. A don ko wallahi aka samu wani shakiyin da 'yan kuɗinsa a hannu. Yaji an ce wannan 70 za a bayar, ai linkawa zai yi min kankara. Gara ya je ya ɗan kwakwafe ta, aƙalla dai abin a yi shi baki alaikum kan wanda ya ji.
Yawwa, na ce ba, Talatu, a abin da ya sa dama na ƙira miki 100, saboda na san dole sai ya nemi ragi.
Mm. Mm.
To, shi ya sa na ƙira miki 100. Yanzu da aka dawo maganar 70, kin ga kina da 50 ina da 20. Ko ba haka ba?
50 kuma?
50 mana.
Ya 50 kuma?
Talatu, wannan lissafin fa da keke da keke muka da ke da za ki bin ya kai 50 ɗin. Amma tun da aka fara harkar nan nawa kika bani? Ai biki bin wani abu, biya ake.
To,
To, biya ake yi. Kuma ni biyan ma ci biyu nake yi. In samu gurin ki, in samu gurinsa. To amma shi tunda na gida ne, na ce shi ya bar gurin nasa. Yanzu ba gashi a jikin nasa aka ja ba dai? Ban ce ki kawo ba?
to, shikenan.
A'a.
Idan ya bayar sai ka ciri 20 ɗin, sai ka bani 50 ɗin.
Sai in ciri 20. Shi ne magana.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Abinda ai abubuwa fa an miki hidima da yawa fa. Kuɗin uwa, kuɗin uba, kuɗin ƙanin uwa, kuɗin ƙanin uba. Duk fa abin nan nake yi fa, duk biya na ake fa.
To,
Amma na ce shikenan ke Talatu ta gida ce a bar maganan nan. To haka ne. Sai kin ji ni.
to, na gode.
Eh, yana ba da kuɗin za a kawo miki 50.
To, na gode.
Eh to.
A tashi lafiya.
Sai an jima.
Aha.
Kai, alhamdulillah. Ai.
To ni ban gane ba ne, na ga kana sa takalmi, ina za ka je?
Au. Ɗan fita zan yi mana.
A'a, wani irin fita kuma? Ba sai an yi sati ake fita ba kuma? Yanzu yanzun nan kuma daga yin aure jiya kuma yau sai ka fita.
Kin ga ba fa irin fitar da kike nufi nake nufi ba. Kin ga kawai zan ɗan je majalisa ne haka in ɗan gaisa da mutane, kar a ce na yi amarya na yi bulun buƙui. Kuma kin ga akwai mutane da suka ɗan yi ƴar ɗawainiya ɗan sha'anin bikin nan, su ma ɗan zaga in ɗan musu godiya ko sa ji daɗi.
Ba dun ba dun ba ni kam ma ai san ɗauko gyale na, ba san ɗauko gyale na mu je tare ba.
A'a, kul karan ƙara ji. Ni yanzu mahaukacin ina ne zan ɗauke ki in fita da ke? Ai ina yadda na adana ki a gida ki zaman ki, ni ma ba daɗewa zan ba, yanzun nan da na je na ɗan yi uzuri dawowa zan ko?
To shi kenan, a dawo lafiya.
Kuma ko ba komai kin ga ya kamata dama in ɗan fita ɗin ɗan samo mana cefane, tunda kin ga ba mu da wani abu a gidan.
Haka ne.
Yanzu yau yadda na ɗan tashi da safe na ga an ɗan min ƴan liyafan nan, ai kin ga na ji daɗi. Eh, shi na har komaɗata ta fara tashi. Yawwa, kin gani ma sai in ɗan yo cefane na musamman wanda za a zo a ci gaba da ɗan cin amarci ko?
Haka ne. Ka kula min da kanka.
Sai na dawo ko? Insha Allah.
A dawo lafiya.
Sai na dawo.
Bari in ɗan abin.
Mamala, ai ca na yau ina fitowa nan zan fara zuwa in zube maka godiya.
To, masha Allah.
Haba, ai ni ka sallame ni.
Allah.
Ai yanzu na san na yi aure.
Alhamdulillah.
Haba, ai Talatu, Talatu ta san darajar miji.
Eh. To.
Ai na gaya maka jiya bayan an kai ni.
Eh.
Haba malam, daren jiyan nan sir sai da safen nan fa na samu na ɗan rintsa.
Kuna hira.
Haba, ba ai shi yasa kaga ban ma fito da wuri ba.
Eh.
Wallahi tallahi. Kuma wani abun burgewa, kafin in tashi na ɗan koma baccin na ƙailula.
Allah mai iko. Mm. Mm.
Talatu tashi girki ya kai kala biyar.
Ye?
Ƙwarai kuwa.
Ba da ko sisinka ba.
Haba, ai nan sai da na ƙat.
Masha Allah.
Wallahi.
Masha Allah.
Ai yanzu na auri 'yar arziki.
Allah mai iko.
Ai shi yasa na ce dole ba Bala in maka godiya.
Madalla.
Ai wato tarayyar mu ka nuna ƙauna.
Alhamdulillah.
Eh, kuma wani abu da baka sani ba.
Na'am.
Da sassafe kan in fito sai ga sallamar baban waccan yarinya Furera.
Au. Dama na gaya ma.
Ai shawararka ta yi kyau. Yana fitowa na fito ina haɗa rai.
Kai kicin kicin.
Haba, ina ƙafafa. Muka gaisa ya ce min ai labari ya ji an yi abin arziki, na ce ƙwarai kuwa. Shi ne ya zo ya barka.
Mm.
Sannan kuma ya gama dai 'yan zame-zamensa, wai yaushe Furera za ta dawo ɗakinta.
Furerar.
Wai ba?
To da me ya bata ɗakin?
Haka na ce masa.
Mm.
Na ce ah, to ai ni ban san abin da ya fidda ita ba, bare in san abin da zai dawo da ita.
Mm.
Ya gama 'yan goce-gocensa na yi fumfuris, na ce ni fa ba abin da na sani game da fitarta. Don haka yanzu dawowarta ma ban sani ba.
Mm. Kaga tun da Allah ya sa muka yi naka ɗin nan ta kai mana.
Eh. Mm.
To duk wanda ya zo min da matsalar matarsa ta fita babu gaira babu dalili, wallahi ta zan ƙara wata.
Mm. Sosai shawara ce.
Ai sai ba su nan suke sanin kana da daraja.
Wallahi.
Au. In dai ka abun nan, billahi lazi sai sun biyo ka.
Mm. Sosai sosai ga zahiri.
Kuma yanzun ma sai ya dawo.
Ha? Ai ko ya dawo ni ba dai a gidana ba. Yadda wannan ta zo na gane ta san kiman miji da darajar miji take adana ni. Haba, haba ruwana da Furera.
To yanzu in Allah ya taimake mu sai fa ka dawo.
Sosai.
Sai wannan komaɗa taka duk ta tashi.
A sosai kuwa.
Ai kwanciyar hankali ma wani abu ne.
Ai ni yadda na ga wannan ina jin nan gaba ma irin na kusa-kusan nan namu ƙyale su zam gara mu rinƙa tsallakawa can, sun fi sanin kiman miji.
Can haka. Au.
Haba.
‘Yar matan nan idonka ya zurma, muƙamuƙi ya zurma, amma duka ba ta duba akan ta kake wahala.
Duk abin da na samu ita take cinyewa.
Da an raba kuɗin dillanci kai ka ce Furera. Da an raba kuɗi ka ce Furera.
Wallahi kai dai bari, kai dai bari.
Wanda ni ma ana gani a jikina.
Lallai dai kam.
Billahi lazi.
Amma ni duk ta bi ta tsotse.
Kai mun daidai. Wallahi kai mun daidai.
Gida na sukan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga, Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka ne.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biskila.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, a baya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.